Gagarumin bikin da ake a garin nan.
Wala bikin?
Eh, bikin mai gari mana.
Munafukai, munafukai, irin ku ne masu zuwa lahira da kokon masaki. To ko ki bar gidan nan ko mu saba maki kamar ni. Maimaita abin da kika ce.
Allah ya ba ku haƙuri.
Ki maimaita na ce. Ki maimaita.
Ai ban san ba kwa so ba, Allah ba ku haƙuri. Amma dai ku zauna ku tunani.
Ke idan kika ƙara furta wata magana akan wannan, kika ƙara zuwa nan, na kiɓa miki wannan na da ki banza wallahi.
Kin ji mun munafurci. Yaya? Kin ji wani munafurci a gari.
Kun ji yanda ciki na yake huci?
An fara mu muna nan zaune mun shantake muna cin tuwo muna shiga ban ɗaki.
Eh? Gudawa, gudawa, wallahi gudawa.
Kawo je ki ban ɗaki. Ki gudu, zan biyo ki da buta ki gudu.
Ayyo gudawa.
Ina zai kula ka ba dole ƙaro kin ga ke yanzu da aka taro ki ni ce babba ke na biyu taras, amma wannan kalmatacciyar a haka ba take tafiya gudawa. Gudawa ina za ka?
Ina jin ku, ina jin ku, haba yaya. Ina yaban ki sallah, sai ki gaza alwala.
A'a, ai ba da ke nake ba, da amaryan muke.
To, me na yi? In abin da ko iya na iya.
Eh, hayya, hayya, hayya.
Gashi.
Allah nuna mana na.
Amin summa amin.
Haye.
Sai dai bari.
A'a. Kin ga wani.
Mero, ya na ganki haka lafiya, me ke faruwa?
Ƙawata, wannan ayo ni na ga abin da na gani. Na ɗauka cewa matan talaka ne fa suke da kishi, ashe ba haka abin yake. Au. Kin aza? Ke mu jira ake a mutu a ci gado, kowa kishi yake yi kin ji. Ikon Allah. Kin ji ki. Wai fa gidan mai gari na je dan in taya shi murna wannan abin. Ke kin ga abin al'ajabi? Kin ga yadda suka biyo ni?
Idan kuma sai aka yi kakani kika yi.
Ya ko zan yi banda in shafa maka kaina ruwa. Ai. Au shi yasa na ga kin je da ba dole ba, kin ga katuwar tabarar da suka ɗauko?
A a a a abu bai kyau ba gaskiya.
Nan gurin ciki na haka karwa yake yi. Ke?
To wallahi inda ni ce sai dai in tsaya.
Ki tsaya?
In ba inda zan gudu in je ina, wallahi sai dai in tsaya.
To ina za ki je?
Sabbi, ashe ke matsoraciya ce.
Ba magana tsoro ba ce, ke kin ga tabarar da suka ɗauko kuwa?
Ko mece ce?
Kin san Allah wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan na yadda Allah ya tsine min sai mun je gida.
Mu je.
Ina? Sai mun je gida.
To ina bayan
Idan ki tsaya, ki tsaya. Zo mu je. Dan zo mu je.
mu tafi.
Ina bayan.
Fa yaya abin da nake gani wallahi sai mun tashi tsaye mun yi da gaske domin kada amaryan nan ta
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wallahi mun zo wurin biki ne muka ce muna son mu kama ruwa. Ku kama ruwa. Ruwa to an ce muku kaji ne ko kaza ce ko akuya ne da za ku wani kama shi, a ina za ku kama shi?
Ya haƙuri baiwa Allah, fitsari zani.
Fitsari? Ai sai ku je can inda aka gayyato ku bikin ya ku je su ba ku gurin da za ku yi fitsari.
Haba baiwar Allah, me yayi zafi? Ai abun ba na faɗa ba ne.
Ke, ki natsu, ki iya bakinki, ki san a gaban wa tukunna kike, ki san me bakinki zai furta. Idan ba ku tattara naku ya naku kun bar gidan nan ba, sai na saba muku kamanni a cikin gidan nan.
Baiwa Allah, wai in tambaye ku, ku gane mu ba ne?
Ke, ba za ki gane ba?
Ba nan ne gidan mai gari ba?
Nan ne.
Nan ne. To ai ba inda za mu je, dole mu kama ruwa saboda bikin shi muka zo ai.
La! A'a.
Dakata baiwa Allah, idan faɗa fa kike ji a shirye muka zo na. Yawwa, ba faɗa mu muka zo yi ba.
Saboda mu ba kan wallasa ba ne.
Idan kuma faɗa yake ji wallahi sai a yi shi. A shirye, a shirye muke.
Sosai ma.
Kai kai kai.
Ke, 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 ke.
Ai ke mara kunya ce.
Mu kuma san ba kuna kan ne irin wannan. Ku duba ne yan mutane. Haka ake yi. Ke ba sai baki kina kan ne. Salamatu. Kina ba kina ma hukaciya.
Eh, kashe ta za mu. Da baka shigo cikin gidan nan ba ma sai dai ku zo ku tarar da gawarta.
Wai kowane irin mahaukata ne. Yanzu ba ku ga bayan da kuka yi yarinyar yar mutane ka sharɓa haka nan?
Ai kai ne ka sharba. Jibe ka, to bari in faɗa maka. Ka kawo mini nan. Kada ka yadda ka haura nan. Don ka haura nan zan gallaza maka cizo.
Ke, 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 saurara.
Mai unguwa? Ko mai gari ne ko hakimi.
Ko kuma sarkin bori ba.
Kin ga a ramin wannan sandan a yi a fitar da ita domin ina tsimuwa nake domin ni ban yi nawa dukan ba. A fitar da ita.
Ke kuma ki yi a hankali kake mun kori.
Yaya Yaya wanni a ɗauke ta a fitar da ita ko kuma in yi nawa dukan.
To gidan Bala mai gandi. To gidan Bala mai gandi.
A fitar da ita.
Da ke gidan da ke mun gaba ɗaya. Kin ga?
Buga mishi a ƙirji. Buga mishi. Buga mishi. Buga mishi.
Wallahi.
To fitar da ita.
Buga mishi.
Mu kira 'yan kwana-kwana. 'Yan kwana-kwana ne.
A fitar da ita.
Amma riƙe mana.
A mu je ce da za mu ɗauke ta. Mu kira 'yan kwana-kwana.
Ba lura ba ce?
A'a. Mu kira 'yan kwana-kwana. Sai mu je mu kira mu je.
A fita. A fita a yi waje. Ke kuma mu da ke ne a gidan nan. Mu da
Ba ni Eh, jata jata.
Ke ƙyale ta don
Sai an fitar da ita daga gidan nan.
Tura ta. Kuma a zo ke bari ya isa. In ta mutu mun shiga uku.
Kin shiga dai yaya.
A mun shiga dai ba ke kika ɗauko ba.
Kika ce mi.
Ai daman ke na san baki da kunya.
Kin shiga.
Baki da kunya saboda muna zama muna zaman dirshan
Yaya muna zaman lafiya. Sai kunya gare ki ko yaya?
Eh, ke na san baki da kunya.
Ke, kar ki taɓa ta, in sauka a kai. Kar ki taɓa ta. Kin gan mu nan? Inda kika gan mu nan?
Ɗan biyu.
To me? Ke ma dan mun ɗaga miki ƙafa a cikin gida.
Daga kafa.
Da can banza da jin wofi. Mahaukaciyar mace kawai. Ke ba ki da aikin yi.
Ina ladirin wayo Allah, ina ladirin kake? Ina take dan Allah ne unguwa.
Babu komai insha Allah, kwantar da hankali.
Ya zaka ce ba komai mai unguwa, an ce mu an sheme ladidi tana ina ni dan inganta dan Allah dan Annabi.
Kwantar da hankali.
Wayo Allah.
Ki kwantar da hankalinki, mun san an shirme ta amma ki bari akwai matakin da zamu ɗauka.
Akwai mataki da ɗauka, ke dai shiga fito da ta. Maza a je a tafi asibiti, maza ai sauri.
Anya, anya matan nan ba sa shaye-shaye.
San kira. Sarkin gida, a sarkin gida ita ɗaya ne dai. Sarkin gida da sarkin gida da abu ɗaya ne. Kai da kata anan, ni bari in ɗauko amalanki. Bari in kira mai amalanki.
Kuma ai kar ka ce in dakata nan din fa a cikin matan wata ta ɗauko ta ƙwarya ta tunanin kana.
Ka ji mai
Audu, gaskiya abin da matan mai gari suke yi kyauta ba.
Ka san wani abu? Allah da 'yan gidan suka yi waƙa ko? To zan iya bin su har cikin gidan mai garin. Wallahi sai ne musu duka, sai dai a ce na bar garin nan.
Wai suna ɗan biki haka tun yanzu ina ga amaryar ta tare. Me yake tunanin zai faru?
Gaskiya akwai rigima.
To wai ka san wani abu? Me zai hana ya sake su dukansu ya huta?
Ka ji fa? Ai wallahi duk cikin matan nan ɗaya in ya saki, ɗaya in ya saki, to wa zai saki a ciki? Bayan ƴaƴan masu faɗa a jini.
Faɗa ma gaskiya in ba ka sani.
Gaskiya akwai rigima.
Akwai rigima. Sosai. Allah ya sauka. Kaga kun lashe gyaɗan.
Ni shawara ta. Wa'annan matsiyatan matan naka da ba su da mutunci. Kawai kowace a yanka mata satifiket ɗinta na barin gidan. Kawai a sake su.
Mai unguwa. Da kwai kwaloko a cikin kanka.
To ranka daɗe, in ba hauka irin na 'ya'yan nan ba, baka ga yadda suka yi wa yarinya ba ne ne? Ranka daɗe, yanzu fa yadda suka yi wa 'yan bikin nan laga-laga, to ina ga amarya an tazo.
To ina amarya, in amarya ta shigo sun isa su taɓa ta. Amma da bakinka zaka ce wani ɗauki wai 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 in sake su, ka ko san babbar cikin su yar hakimi ce, mahaukaci ne kai. Ƙiri-ƙiri kana ba da shawara in ɗauki mitin zuba kai na kenan ƙyata kai na ashana.
To ranka daɗe, dan yar hakimi ce sai ta riƙa mana hauka? Eh, ko shi hakimin idan ya taɓi samu wannan labarin abin da ta aikata, ranka daɗe, a irin hukuncin da zai yanke mata kenan.
A to wannan dai al'amari dai duk abin da za a yi haƙuri shine magani. Kuma biki an riga an fara, ba mutumin da ya isa ya tsaye da shi. Saboda haka in na sake jin wannan bakin ka ya faɗo irin wannan maganar, to ka tabbata hakika wallahi tallahi ranka zai ɓaci. Ƙaton dutse na ɗauka wallahi fara fasa maka tukuna.
Ranka daɗe, bikin zuwa ne babu sani. Ina ma wannan abin a kaina ne. Kaka aiki da cikawa. Wallahi saboda faranta maka rai. In yar sarki nake aure ba yar hakimi ba, wallahi sai na sake ta.
Da ba kai ne mijinsu ba, ni ne mijinsu.
Ai na ce da ni ne.
Kaga Kaga mai unguwa, wallahi tallahi ka kiyaye ni.
An gama.
Irin wannan maganganun na ga maka ka dinga tauna magana kafin ka faɗi ta.
Kwata kwala kwangere muskilin kadangare sai bango. Tururuwa mai hanya goma ko kai gaskiya akwai wata baya ruwa da dorini da kada kowa shige ka ya san ya halaka.
Bakin muri a kogon dutse kowa leka
zai ci da tam tam da kai.
zo zo mu Ai cikin rayuwa ai ina ruwan Allah. Abin da kuka yi a garin nan ko ina sai tsini muku ake yi. Sai zagi. Haka ake rayuwa. Ko kunya ba kwaji. Haba jama'a. Ku zai irin wannan al'amari wallahi tallahi. Haba.
Ai duk wanda ya tsine mana albarka kan shi ya tsine. Wayo, nai na nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka. Sai ya ka je in faɗa maka mu in dai akan zancen auren nan ne babu ɗaga ƙafa. Sai dai duk abin da garin nan za su faɗa su faɗa, mu ba za mu haƙura. Kuma ba za mu daina rashin mutunci a duk inda muka gamu da amarya ko kai ba ko tare da wani da zai kawo mana zancen banza ma kai uban shi za mu ci.
Ana aure kuma aka aure mu. To amma mun san za ka ƙara aure, baka ce ba za ka ƙara aure ba, kuma ba za mu hana ka ba. To amma mu kanmu ba wai haƙuri muke muna maleji. Muna maleji mu dukanmu mu ukun gashi nan haƙuri muke muna maleji.
Gaskiya.
Ban gane maleji.
A to.
Auren tuwo ne?
Ai gwara tuwo ba.
Yin ne tuwo ne?
A to.
Kaga.
Tuwo ne?
Kaga.
Ai gwara tuwo.
Shi abin tuwo ne wai?
Ina sanar maka in fito maka gaskiya da gaskiya, in fito maka gwari-gwari. Mu ba ƙwarai kuwa. Abinda na saba ne ai. Ƙwarai kuwa ni da kai. Bari in gaya maka mu fa ba auren nan muka hana ka ba. Amma ya za a yi muna 'ya'yan sarauta, 'ya'yan mulki a garin nan, 'ya'yan mutunci, ka je ka auro mana 'yar talaka. 'Yar talaka ta garin nan, ka je ka sa a rena mu, ana cewa ma ta fi mu kyau.
A ba ta fi mu kyau.
Haka suke ta faɗa yaya.
A'a me kyau ce. Haba yaya ta.
Saboda mu mun zama second hand, gara ka ɗauko 'yar bana bakwai, 'yar 16 ka kawo ta ka dinga mana wulaƙanci.
Menene second hand kuma?
A haka yake nufi mana.
Babar in yana sabo yake in yana sabo, in babur yana sabo ka zo shi, kaga jina dan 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 dan.
Daɗin abin da yanda ka auro mu, ka kawo mu, yanda za ka auro ta ka kawo ta, mu ma haka ka auro mu. Ka kawo Ita ma sai ta fi dandannin ma.
Ita ma za ta zama dandan. Eh, ita ina
sai ta fi dandan.
To ai magana da kuke nan ba zan ba ku ansa. Ka sai babur sabo. Ka ɗauko shi irin daga kutanan nan. Kaga jina dan dan dan. Kana sama giya ka Daga ya ce ka sai di amma tsohon babur.
Mu ɗin dai mu ne.
Kaga jina ratatatatata kana sama giya ka ji good.
Kai ne ratatan. Mu ma ba ratatan muke zaune da.
Kai ne babban ratata a gidan nan, tunda a yanda ka auro ta ka kawo ta gidan nan, mu ma haka ka auro mu ka kawo mu gidan nan. A gidanka in ma ratatan ne, a gidanka muka zama ratata.
A hakan. Ni kaina da nake barkatattan nan, ai baka ce kaɗin ba.
Da Allah rabu da
Ke
Na'am.
Mahaukaciya ke. Ki iya bakin ki.
Ba fa da kai nake ba. Ko ya?
Ce ma da shi kike yayi
Kaga, ai ban gama da kai ba.
To gama.
Ki tsaya.
Gama ya kadare.
Eh.
Ya ce gama ya kadare.
Eh.
Dan na kusa rubuta kada kan kin mutuwa sabo wallahi.
Rubuta.
In aika wa yan kadare.
Ba Rubuta.
Billahi. Eh wallahi.
Kai ka san su.
Kana ji na?
Gidanki mijinki.
Na tsare ka. Idan ka isa. Ka kawo ta cikin gidan nan.
To.
Wallahi. Wallahi. Ka san yankan rago.
Ƙwarai kuwa.
Yankan mahauta. Haka zan ba mu
Yaya. Kwarai yaya.
Ai ni kaina
In gaya miki da nake jin.
Ka san yadda mahauta suke riƙe wuƙa in za su yi yanka rago? Aka san mu.
Kin ga hannun nan?
To.
Ya kika gani?
A ta furta. Masu jiran buhu za su nemi wannan. Billahi.
Masu jiran me?
Masu jiran buhuna kan titi. Kin manta kan titi in ka zo da abun hawa?
Eh.
Masu buhuna na za su tsaya a caji ka.
Eh.
Wa'inda suke nema to ga ɗaya. Yanka
Kai kuma biyu.
Biyu kam.
Kwai kuma na biyu in ita ta ɗaya kai kuma ta biyu. Dama suna neman ka.
Kalle shi a firgice.
Dama suna neman ka.
Yaya. Yaya. Yaya.
Sabuwar amarya.
Sabuwar ratata.
Sabuwar.
Ko kuma tsohon raɗaɗi.
A'a to, ai a bi shi da haka.
Ka je, ka je Allah haɗa ka da su a waje.
Yaya.
Na firgita shi. Suna neman ka.
Yaya.
Ya gudu.
Yaya, gwara da kika yi mai haka.
Na firgita shi.
Baki sani ba, kina faɗin wannan kalmar. Sai na ga har ya so mu haka.
Ai ya ke kuma kin cika shar wani haka haka sai ka ce wani tsohon babur.
A wai ya tsorata ne.
Ko tsohon
Ki da Allah ki je ki ƙara tsawon ki wani.
To.
Haba.
Au, au, ashe ba nan bai ba.
Sannu Ladidi. Yanzu kin ji? Amma Allah ya isa waɗanda suka yi miki wannan abun. Waɗannan yara sun cuce ki, wallahi ba zan taɓa yafe musu ba.
Wallahi tun fara sai da na ce kas je gidan suka shiga, yanzu ina riba.
To ai da ma fitina a idan ana yin ta ai ba a so ka je wajen. Balle kuma yanzu kuka tashi ko kai kanku gidan rigima ai ku je neman fitina, ko ba haka ba? Kin gani?
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai unguwa ne.
Mai unguwa?
Iya.
Na'am, mai unguwa.
Yalla bai. Ya ce in ƙara ba ku haƙuri.
To ba komai ai.
Kuma a yi haƙuri, wannan abu ƙaddara ce.
Haka ne.
Yawwa. Haka ake son mutum idan ƙaddara ta shigo masa mai kyau ko mara kyau ya karɓa. Shi ne musulunci.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh, to masha Allah. Sannan ya ce a ba da ɗan wani abu saboda larura kula da mai jinya.
Wannan
Eh, daga nawa ne ma? Eh. Kin san a lokacin da abin ya faru ana dukan wannan yarinya.
15 ne.
Irin ƙaran da take yi da mutane suka tafi ridididididi a kowanne suka kakkai.
Kai.
Shi ne aka ce mu bi kowa mu je mu gaishe shi mu bashi abin asali.
Allah.
Nawa?
15 ne.
15?
Eh, 15 ne.
To ɗauki biyar ɗin sai mu kai wa na masu gaɗa ko?
Ai haka, ai haka.
Ɗauki haka. Ɗauki biyu to.
Haka ne.
Eh, su tunda targaɗe ne su. Eh, za ba su. To ga 13.
To an gode.
Wannan gaskiya ne.
To Allah saka da alheri.
Eh, amin. Yanzu matsalar babba guda ɗaya. Ba mu san lokacin da wannan yarinya za ta samu sauƙi har a yi aurenta ba.
Kamar ya fa mai unguwa.
A aka ce ita ma ta samu targaɗe a ƙugu.
Ai za ta warke in Allah ya yarda.
To ba komai, in ta warke in Allah da mai gari ya ɗau nauyin biki.
To shi kenan, Allah saka da alheri.
Eh, Allah ya tabbata, saboda na san an ce ciwo a ƙugu wahalar warkewa ne da shi shekara 10.
Mun gode. In Allah da za ta warke insha Allah.
Shi ai ko dan saboda ɗaukar kaya.
Ko?
Ka san ko a birni da muka je ita shi wani ta ɗauko kaya ta tana ƙal ƙal.
Eh. Ko?
Ai ba aiki.
Ai ka san yanzu shuruɗo ɗiban ƙasa ake da ita za a je a gini.
Wannan gaskiya ne.
Eh.
Ginin ma da duk gashi nan ga abin da isa.
Hannatu, ya jikin naki ne?
Ke da sauƙi.
To yanzu wani mataki aka ɗauka akan wannan abin da ya faru?
Inna ce ta ce wai a bar zancen ka a ƙara tada magana.
A bar zancen? Saboda matan mai gari ne? Ƙarya ne. Ƙarya ne. A bar zancen?
Ni fa ka ga na ga fa ishara ka gani? Dan fa muka shiga gidan nan kaga da me take da suna magulmace da ta kawo mu gulma da bata yi magana ba, ai ba su dake ta ba, ai ni suka daka, ni ce uwar baki. In ji fa abin da fa suka mun fa fi sabilillahi.
Kai, su suka ji miki wannan raunin? To kin ga, ni ba zan bar wannan abun ba. Ku mata ne, ni namiji ne da ƙarfina da jinina a jikina. Duk hanyar da zan bi, wallahi sai na jaza musu ma matsalar da sai sun shiga masifar da ba za su manta da ni ba. Ƙarya ne.
Dan Allah dan to ka
Matar da zan aura,
Kai, ƙarya ne.
bar
duk garin nan ba wani wanda ya isa min wannan abin da aka yi mu.
Babu.
Dan suna matan mai gari.
To ka bar zancen, ni tunda na ce na haƙura ka bar shi mana dan Allah.
To ni ban haƙura ba.
Kai. To na sani wallahi ma da ba a gaya ma ba. Shi dai fitina a kwance yake, babu kyau ka tada shi, Allah ya tsine ma wanda yake tada fitina, ni ka bar maganan nan.
Eh? Fitinan ma kanwata ce, sai da aka halicce ni sannan aka halicce ta. Ƙarya ne, ba zai yiwuwa. Oga, walla ƙarya ne, durin uwa, ƙarya ne.
Mu je, mu je. Mu dole ne mu je mu nema
Dole ne,
Ku bar
magana akan.
ƙarya ne wallahi.
A.
maganan nan dan Allah.
Kai.
Wannan wani irin dabbaci ne, wani irin rashin tunani ne, wani irin rashin hankali ne. Hakimi ya ce in gaya muku, da ƴarsa da wace ba ƴarsa ba, ya ce in gaya muku, ai ya wajabta ya kuma halitta ya zamanto cewar ya yi auren nan.
Kun ji abin da Hakim ya ce in gaya muku. Idan ko mutum bai in ko ba ku kiyaye ba, ya ce in je in sami shi in gaya masa. Mai gari, ka yi haƙuri. Kuma hakimi ya ce da ni wa'annan yara an ba da kuɗi a basu, wanda ya zama cewa suka yi maka wannan abu. An bai iyayensu.
Riba ya zame musu.
Ya zame masu gobaran titi a kenan.
Kai.
Kai, ar kuɗi baba ya ce a basu?
Kwarai kuwa. Ba ki da kunya ne ke? Ke ce fitsararriya a cikinsu? Ke ce kika ba kowa baki? Yan uwanki sun yi shiru sai ke?
Amma ya za a yi a ɗakin mutane kuma a basu kuɗi aka ake yi.
To shikenan, yanzu zan tashi zan je in ga hakimi in ce ga abin da kuka ce.
Wannan al'amari a gare su kuma ka ɗauka. To a yi haƙuri. Ba sai ka ga mai gari ba. Allah saka da alheri.
Allah ya maka albarka.
Madalla.
Allah ya maka albarka.
Ni yanzu abin da za a yi mun ƙoƙari. Zancen numfashin nan. Ka san da suka zo duka. Itace wani ya sa ya doki haƙarƙari na. Numfashi na zan iya fuski. Sai na nemo shi.
Ai ba yanzu haƙarƙarin naka kenan ya zama tsohon babur ɗin nan da ake sa mai kiyaye
Ta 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 ta.
Ko watan ba ku da tunani. Kun zama dabbobi kenan. Kun zama sakarkaru. Ba za ku yi biyayya ga mijinku ba. Kun yi kuskure ba za ku ba shi haƙuri ba. Au, ni kewa wannan irin kallon.
Aure fa zai yi. Mu ba shi haƙuri.
Ni kewa wannan farin. Ni
Wai kai me haka ne sai wani wangama baki kake kamar zaka haɗiye mu.
Numfashin da ke fuzugowa.
Kake me?
Nake fuzugowa.
Zugowa.
Fuzugowa.
Ke ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah.
Dan Allah ne ka koma gurin baba, ba dai ka ba mu sako ba, mun gode mun ji tunda an riga an ba su kuɗi sun riga sun yi wannan, kai ka tafi mana.
Ni ba zan muku baki ba sai in ce Allah ya shirye ku.
Amin.
Amin.
Shedan kuma da yake kanku Allah ya sa ya sake ku.
Amin. Inda gaske kake.
Wannan zamani wannan.
A yi haƙuri. Me? Liman. Ya. To jama'a, alhamdulillah. A gaskiya ina miƙa godiya ta a gare ku yadda kuka bani goyon baya akan wannan biki nawa. Na gode ƙwarai. Allah ya ƙara girma. Kuma daɗin daɗawa ina son muku albashir. Hakimi ya aiko mata na abu fa ya ƙare yanzu. Yanzu zaman lafiya ya tabbata. Ya aiko an musu faɗa, an ja musu kunne, kuma duk sun yarda. Kowace ta yi nuna cewar ta yanga yanda abin da ta yi a da bata kyauta ba. Saboda haka kuma ina gode muku. Ko ba gaskiya ba? Wannan shine abin da ke so.
Wannan abu ya yi daidai ranka.
Yawwa.
To amma ranka ya daɗe, na ji daɗin wannan sako da na riska a yanzu.
Yawwa.
Amma fa ina da shawara. Shawara ta a nan ko ita ce didimar da aka yi a baya ta biki. To a wannan karan kar a kuma yi. Domin wannan rangautu da aka yi shi bai harzaka matan nan naka. Yawwa, ko ba haka bane?
Aha, ba ranka da za a ce ba za a yi biki ba. Ai kaga jama'ar gari ba za su san amarya ta tare a gidan mai sarauta ba. A gayyato yan bori, yan tauri, masu goge, masu garaya, duk wani abu ranka daɗe a zo a san an yi.
kowa
Ha ba sarkin gida. Wannan wace irin magana ce? Ai magana da mai unguwa ya faɗa ita ce shawara mai kyau. Kana buƙatar cewar a kuma yin wannan taron kuma tawo ya dawo kuma dawowa da wannan matsalar ta fitinas.
A me abin mamaki nan fa kuka zo kuka yi ta magana fa sai da aka fasa mana gini. Za a yi mana gini kuka yi ta magana sai da aka fasa.
Ƙarya kuke, ba za ku iya ba.
Ba fa liman ne ya ce kar a yi gini. Wasu
Ina sarkin gida.
Allah ya
Ai maganar gini shi liman mai hankali ne. Shi ya san alherin abin ya kuma san rashin alherin. Duk wanda ya kawo tsokacin baya son wannan abin. Ai jahilci ne.
Ƙwarai.
Baka bincika abu ka san muhimmancinsa ba ko rashin muhimmancinsa ka kurin dan son zuciya.
Ka ce ba ka so. To yanzu kyas muke. Ran da duk aka ce an kuma ba wa wani abu a cikinsa, an ba su wani abu, wani ya sa hannu ya karɓa, an koma kenan ba wancan maganar ba. Ka fahimta ko?
Gaskiya ne.
An koma.
To ranka daɗe.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, a shirye muke.
Haka.
Dan mu mutan kare.
Ranka daɗe, ba jahilci ba a ce za a kewaye makabarta.
Ka ga maganar manya
Ginin makabarta a kewaye ta.
Ka san fa mai unguwa ni lokaci na.
Sannu Ladidi. Oh, gaskiya Ladidi, kinga mai garin nan fa yana da kirki. Tunda abin da ya same ki ba kin ga da ki ta abin nan aikowa, kina ta ɗawainiya kaiwa da kawowa, ya aiko da wannan ya zo ya abin nan ya turo a duba ki. Ai ba abin da za mu ce mishi sai dai godiya.
Ai iya, so nake in samu sauƙi sosai in ɗau fansar abin da suka min.
Fansa kuma? Tunda kuma jin wannan magana a bakin ki.
Iya, sun ci bilis kenan?
Kina ganin fa irin ɗawainiya fa da ya dinga yi fa da mai gari da mai unguwa fa. Ai ko saboda su ma a ƙyale wannan magana.
Gaskiya ni ba zan iya haƙuri ba, wallahi sai na nuna musu ni ba kan wallasa ba ne. Daga kaina sun daina yin wannan.
Wato ba za ki bari ba kenan, ina faɗa kina faɗa.
Yanzu haka za ku yi shuru an kada mu kenan mu haƙura? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ku idan kun haƙura, ni ba zan haƙura ba.
Yaya? To me zaki?
Ba dole mu haƙura ba? In ba haka ba mu za mu kwana a ciki.
Shi kenan. Ku na zuba ba muku ido, ko haƙura. Ai babana ne akimin ko? Ni sai na karɓi 'yanci na.
To ta yaya?
Kuna tunanin Nana ba ta da gata ne? Kuna tunanin ba ta da galihu ne? Mai gida, wai matar da zaka aura wani zai zo shiga cikin wannan dabba ana kashe shi ba?
To shin ma su waye wa'annan? Menene dalilin da yasa suka aikata wannan abu?
Ni kaina fa abun yana matuƙar bani mamaki. Ya ɗaure mun kai abun sosai.
Ni fa ina ji barayi ne fa. Dan muna fitowa suka yi far suka haure katanga suka gudu.
Ni a tunanina akwai wata manufa akan wannan al'amari.
Babu shakka wannan abun ni ina ganin ture ne. Kawai turowa aka yi a kashe shi ba wai wani abu ba.
A duk kafutinin garin nan yallaɓai ba shi da wani abokin gaba a sani na da shi. Ne dai na san in ka duk inda ka je ko abokin gaba ko na hamayya babu, matsalarsa ɗaya a cikin gidansa.
To ai sai a fara binciken daga cikin gidan ko akwai waɗanda suke son su ga bayan nasa.
Kai, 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 kai.
Ta kanki dai za a fara. Tun da ke ce kike cewa kina da mafita, ta kanki za a fara.
Ba ku ji abin da nake ce muku ba ne?
Uwar gida da amarya ku fanna tsu.
Ku shiru mana.
Uwar shari kwalaba uwar shari.
Da me zai ji?
Ke in kina cin ƙasa ki kiyayi ta curi.
Shari zaki To bari in faɗa miki. A cikin gidan nan dan na ishe
Ruwa ba sa'an kwando ba ne ba. Ki kiyaye ni.
Kai, kai, kai.
Sharri zaki min.
Kina ji? Mu zama daram a cikin gidan
Sharri zaki min.
Ina
nan.
Wallahi baki isa ba.
sarkin gida. Dan daga na zan shiga. Dan daga dan Allah.
Da me zai ji? Da abin da yake damunsa ko kuma da hayaniyar taku.
Na rantse miki sama kwarkwata sai na watsake ki.
Hey!
Kashe ki zan yi. Ko kuɗin cizo kika zama sai na kashe ki.
Ba magana nake muku ma, magana ba nake muku ko?
Nan gani nan bari.
Ba za fa ta yi min magana in ƙyale ta ba.
Nan gani nan bari.
Ba ke
Tana baya.
Mace tana cin ƙasa ta kiyayi ta shuri.
ba wai ina tambaye ku, ina muku magana, ko ba magana nake muku ba, da me zai ji? Da wannan larurar da take jikinsa ko kuma a'a da hayaniyar taku?
Wayana. Marke nan yadda ka marke. Wallahi nan nan wallahi tallahi.
To gashi cikin tashin halin kalin da yake, ga kuma naku ga kuma larurar take jikinsa. Wannan ma ba za ku yi izina ba, ku yi masa haƙuri ba, ku yi mai addu'a ba.
Za samu kunun tsamiya.
A to ai sai a dama ranka da kai. Uwar gida.
Wace ce yake a ɗakinta?
Ɗaki na.
To je ki kawo masa kunun.
Samun ga ai mun ga gandan ganta.
Tafi.
Adama kunu da guba.
Ke kika saba wannan,
Shiga ki je ki ɗauko.
Adama kunu da guba.
dan ki kashe shi ki tafi wajen inda kika saba zuwa.
Ai mu ne dai, ni ce dai nake zuwa can ɗin dai.
Ke.
Ni ce nake zuwa can ɗin dai.
Ka tafi sai fariya take sai ka ce ta haddace a hadari.
Gaya gandan gandan.
Mai raunin nan shine kike kunu. Mai raunin nan shine kike ce kunu.
Kunu no no.
Inda baki da mutunci.
Habib, ya na ganka ka duk ka canza ne. To ba dole in canza ba. Yarinyar nan dan ita muka aikata wannan abin, muka haura gidan mai gari muka wannan ta'asan.
Eh.
Ka baki ɗaya yarinyar nan naje wai tun da ban ji magana babarta ba ta ce a bar harkar nan. Wai kawai in kauce ma in bata guri ba ita ba ni in kama gabana.
To ba ya kauce ba?
Kai bari mana. Ai target ɗin da muka shirya don mu je mu yi wannan abin. Ai da muka je ba matan mai gari muka tarar ba, mai gari ne a kwance muka sassare sa muka fita.
Amma kai ɗan raina hankali ne. Ta yaya za a yi mu je mu samu baiwa Allah ko ba ɗakinta tana kwance mu sassare ta, sannan kuma wai saboda tsaba kai ɗan raina hankali ne kace wai mai unguwa ne.
Dakata ka ji, mai gari ne. Duk duniya babu wanda ya san wannan abin da ya faru. Daga mu sai mu da muka yi mai, shi ma da abin ya same shi bai san wanda. Kai,
Na'am.
ba za ka zo muna cikin maganganun ba za ka zo.
Ya zo mana.
Zo mana.
Wani munafikin wani ɗan gemun ka.
A'a, kar ku yi haka yara. Kar ku yi haka yara. Don kun yi abun ku ba wani zan gaya ba. An taɓa ni nima a cikin garin nan. Mai gari ya so ya ci mutunci na, ya zubar min da mutunci akan faɗar Allah. Ya aiko na zo na ce masa ba zan je ba. Malami na gaske na haƙiƙa mai faɗar Allah baya zuwa gidan sarki, sai dai sarki ya zo gurin malam. Na ce malami na gaske mai faɗar Allah baya zuwa gidan gwamna, sai dai gwamna ya tattaki ana bushe-bushe ana jiniya ya zo gurin malam. Na ce malami mai faɗar Allah mai tsoron Allah baya zuwa gidan attajiri, sai dai shi attajiri ya kaskantar da kansa ya zo gurin malam. Akan haka ake jin haushi na a cikin garin nan. Dan me zan ce Allah ya ce? Dan me zan ce annabi ya ce? Eh?
Gaskiya ne magana.
To akan haka ne.
Kai ma ya taɓa ka kenan?
An ci mutunci na wai kar mi wa'azi.
Wannan namu ne.
Ku kwantar da hankalin. Na ce akwai wanda ya isa ya hana nan faɗi Allah.
A dole ba ka gaya mana
Ha? Allah ya ce annabi ya ce sai in ji tsoron wani, wallahi alqudratu ba wanda zan ji tsoro sai Allah, sai Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai wanda ya ji tsoron Allah shi zan ji tsoro.
ga wannan gaskiya ne. Na wannan magana ta ka.
Amma in dai baka jin tsoron Allah, manakisa ce a ranka, wani kunutinka, wani waye da kai, in dai akan rashin gaskiya ne bana jin tsoron ka, sai tunda na riga na san wa man qadara Allah ka qadiri.
Du'a.
Lada lada lada.
Kaɗan suka yi maka?
Ba kaɗan suka yi mun ba. In ci kuɗin makami? Nan fa kuke zaune a nan kuke maganar makami, kuma in ci kuɗi? In je in ce da Allah me? A haɗa kai da ni?
Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki, ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani
Ka je ka sha lemu.
Abu da talaka kana wani abu.
abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Da halak da haram a bayyane suke.
To kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Sannan ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Shi yasa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba, sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa.
Gaskiya ne.
Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Gaskiya ne, ka ce malam namu ne kai.
Eh, ba komai.
To a ƙara gaba tun da dai ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, madaura, madalla. Eh, masha Allah.
Mun gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.